Bismillahirrahmanirrahim. Uwar gafalallu, babi na 11. Thomas saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda shiru ta yi ta cure guri guda, ba ƙaramin tsoronsa ne ya ƙara shigar mata zuciya ba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Fito da wayar sai yana dannawa. Online shopping ya shiga, ya miƙa mata wayar ya ce, "Karɓi." Ɗagowa ta yi, idanuwanta taf da hawaye. Amsa ta yi ba tare da kaya kalli screen ɗin wayar bai ce, "Zaɓi size ɗin da zai miki." Kallon wayar ta yi, wanda waya ne kala-kala, kowanne sun rubuta size ɗinsa. Ta shiga uku, to ita yanzu me ruwansa da wannan kayan nata? Kasa kallon sa ta yi, ta kashe wayar ta ajiye a ƙasa. Kallon ta ya ce, "Ba magana nake miki ba?" Cikin rawan murya ta ce, "Kai haƙuri." Daga nan ta ja bakinta ta tsuke. Na yi haƙuri saboda me? Ƙasa ta yi da idanuwanta ta ce, "Ba zan iya zaɓa ba." Da sauri ya ɗaga ya kalle ta ya ce, "Ban gane me kike nufi ba." Kuka ta saka ta haɗa kanta da gwiwa tana kuka. Ɗaukan wayar sai ya ƙasa ya fita kai tsaye bedroom ɗin Hajiya ya nufa. Har yanzu tana inda ya bar ta ya ce. Ta ce, "Ba dai har kun gama maganar ba?" Zama ya akan gado ya ce, "Hajiya ta ƙi magana, kuka take yi. Ina ga kunya take ji, ba za ta iya faɗan ba ne. Daman wannan abin ki ya kamata ki tambaye ta. Banda shashancin Mufida, yanzu menene abin kunya a tsakaninku? Je kana tambaye ta, kai kuma maimakon ka zauna ka rarrashe ta shine ka fito ka barta." Tashi ya ba abin da ya ce ya fita kai tsaye fat ɗinsa ya nufa. Buɗe ƙofa ya shiga, rasa inda zai sa kansa ya yi. Zama ya akan kujera, gaskiya Hajiya bata kyauta mai ba. Yanzu wannan ƙaramar yarinyar ya yi rayuwar aure da ita ya ce ya yi me? Sai yanzu ya gane zancen da Anti Jidda take son fahimtar da shi. Amma kuma menene da ƙafafuwanta za ta gudu don Allah ta shiga uku. Bayan sallan magariba, tun tana zuba ido ƙarfe 5 ta ga Mufida. To yanzu ba Mufida ba labarinta, abin ya fara bata tsoro. Ga ba kowa a gidan. Jalila tun dare da ta sa ƙafa ta fita har yanzu bata dawo ba. Baba ne ya shigo da sauri, ta tashi ta ce, "Yauwa malam, dan girman Allah ko zaka duba min makarantar Mufida? Ka ganta shiru ba labarinta, tun ina saka ran ƙarfe 6 za ta dawo. Ga har an yi sallan magariba, wallahi tsoro da fargaba sun hana ni sallah." "Ban gane ba, kar dai kai ta kika ba wani shine kika zo kina min borin kunya. Wallahi rayuwar 'yata ta salwanta sai ranki ya ɓaci. Daman ko sa na gidan nan ai ya sani. Sallah dama ai kowa na gidan nan ya sani sallah bata dame ki ba. Da haka ba inda zani, duk inda 'yata take ki je ki nemo min ita. Sannan wallahi wani abu ya same ta ba zan yadda ba, sai na yi shari'a da ke. Daman kin ce sai ta nema miki kuɗi. Yarinya na tafi na barta tana karatu, yanzu na dawo kice baki ganta ba. Ita allura ce da za ta ɓata?" Ba ƙaramin tashin hankali Asabe za ta shiga ba ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yarda da ni, bayan fitar ka ta ce mini ta tafi makaranta, Allah shine shaida ta. Kafin na daki damin da 'yata duk inda kika kai ta." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba malam, me yasa kake haka ne? Na ce maka ban san inda take ba wallahi. Allah shine shaida ta. Kai da baka ɗaga murya yau har da ɗaga murya kake. Salon maƙota su ji daman ƙiris suke jira su ce na siyar da 'yata. Jahila ce Jalila ce ta shigo a biki. Da ƙyar take iya tafiya sai tangaɗi take cikin takaici. Malam Idris ya kalle ta ya ce, "Wallahi ba ranar da za ta fito ta koma ga Allah ban yi nadama auren ki ba. Kin cuce ni, kin gama da rayuwata wallahi. ‘Yata guda ɗaya ta gari, ita ma yau saboda tsabar rainin hankali kin ce min wai bata dawo gida ba. Yarinyar da bata son fita. Ba wani mutumin banza da take kulawa." Da sauri Jalila ta dafe ƙirjinta cikin muryar mashaya ta ce, "Mamsi, ba dai Lagos ka tura ta ba? Ba tare da mu da bayan cewa kika yi dukkan mu zaki tura can Lagos ɗin." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lubabatu, daman Lagos kika kai ta? Dole ki ce min ta ɓata. To wallahi yau ki tashi ki je Lagos, gobe ki kawo min 'yata. Kin kashe ni Jalila. Dan uwarki abin da kika sha ne ya faɗa miki na kai ta Lagos? Ki ji tsoron Allah. Dariya ta sheke da ita, ta dafa bango ta nuna ta da ɗan yatsa ta ce, "Ba wannan, wallahi kai ta kikai. Baba, kar ka yadda ta fito maka da ita."
Ta ce za ta kai mu shine ta ci mana amana ta kai ta ita kaɗai don ta fi samu kuɗi. Ai kafin ta ƙarasa Asabe ta buge mata baki ta ce, "Don uwarki yaushe na ce miki haka? Wallahi ƙarya take malam." Fita yana cewa, "Ni dai na faɗa miki." Hannu ta saka ta rushe da kuka ta ce, "Na shiga uku. Ko dai Talge ne ya sace min 'yata." Su Naja ne suka shiga da sauri. Naja ta ƙarasa kusa da ita ta ce, "Mamsi, lafiya? Me ya faru?" Kasa magana ta yi sai Jalila take musu zance a rarrabe. Da sauri Naja ta ce, "Mufida ce ba a gani ba. Ta bar gidan nan kenan," idan na fahimci abin da Jalila take faɗa a rarrabe. Kai Mamsi ta ɗaga mata, wani sanyi ne ya shiga zuciyar Naja ta ce, "Shikenan, kanta ta yi wa, kin san ɗazu aka zo tambayan neman aurenta. Kuma wanda zai aure ta mai kuɗi ne, family ɗin Gwarzo." Da sauri Mamsi ta goge hawayenta ta ce, "Ke Naja, bana son ɗikan albarka. Daman ba iyayen Rufa'i bane suka zo tambayar aurenta?" "Wallahi Mamsi, laɓewa na yi na ji yana ba baba labari. Ke kin ga motar da ya zo da ita? Shikenan sai a yi da ni tunda ita ta gudu, duk inda ta je ma ta dawo." Zaman dashin Asabe ta yi, ai bata san haka abin yake ba. Da wallahi ba za ta yi wannan furci ba. Har ta ji tsoro ta gudu. Ashe a fili ta faɗa. Da sauri Sumu ta ce, "Mummy, me kika ce har ya saka Mufida barin gidan nan?" Tana hawaye ta basu labari tun daga A har Z. "Shikenan, ai gashi nan ƙiri-ƙiri muna ganin arziki yayi kiran mu. Amma kika yi mana fatali? To ai ni gani nan," cewar Sumi. Da sauri Naja ta ce, "Na rantse da Allah baki isa ba. Wani ga kinan? Kina kuwa da hankali? Gyara bakinki, wallahi ni zai aura." "To kaji, kun fara faɗan ko?" cewar Baba Lami da ta shigo soran yanzu nan. Da sauri suka kalle ta, Sumi da take hura hanci ta ce, "Baba Lami, Mufida dai ta ɓata. Kan ubancan, lallai yau zan ci durin uwar Asabe. Wallahi na tabbatar bakin halinta ya saka yarinyar kirki ta bar gidan nan. To tun muna shaidar juna da ke ki je ki nemo ta. Wannan wani irin shashanci ne? Sai ka ce wata allura ki ce ta ɓata?" Naja da take faman hararayewa idanuwanta za su faɗo sama ta ce, "Haba Baba Lami, yanzu a gaban mu kike cewa za ki ci uban mahaifiyarmu? Zan ci uwarku, kun zo kun tarar min a gida. Kowace da fice daga soran nan ko na datse muka kafar yawo." Cewar Shazali da ya shigo da adda yana wurwula ta. Da sauri suka fita a guje suka yi cikin gida. Tuni Jalila ta watsake ƙara shigowa yayi. Yana waige-waige. Tuni kowa ya laɓe, ashe Jalila akan Baba Lami take. Ji ta yi ta gantsara mata cizo. Da sauri ta sauka tana zindima ihu. "Wani ɗan abu ta kazar uban ne ke mana ihu? Sai na shanye mai ruwan ƙwaƙwalwa." Shazali ya faɗa yana karta adda a ƙasa. Da sauri Jalila ta rufe bakinta tana sakar wata muguwar tusa mai shegen wari. Hawayen da Baba Lami take dannewa su suka samu nasarar zubowa. Ta tabbata kafin nan da safiya Jalila ta kashe ta. Tun ɗazu take tusayewa an tono mushi a ƙasa. Da sauri Jalila ta rufe bakinta tana sakar wata muguwar tusa mai shegen wari. Hawayen da Baba Lami take dannewa suka samu nasarar zubowa. Duk halin da Jalila ke ciki bai hana ta tuntsirewa da dariya ba. Ganin Baba Lami har da fatar majina. Ɗagowa ta yi suka haɗa ido da Jalila da take dariya har da riƙe ciki. Kuma kunna fitila ta yi ta haske idanuwan Jalila. Da sauri ta kashe jin Shazali yana buga ƙofar ɗaki. Tsayawa da dariya Jalila ta yi suka yi tsit. "Haba ‘'yata, tun da kike kuka, me ya zafi? Ko wani abin Ashraf ya faɗa miki?" Hajiya ta faɗa tana dafa kafaɗarta. Da sauri Mufida ta girgiza kanta ta ce, "Ba komai." "Me yasa to kike kuka?" Ƙasa ta yi da kanta tana goge hawaye ta ce, "Ba zan iya kwana ni kaɗai ba, wallahi tsoro nake ji." "To aina sai ki buɗe baki tun farko ki faɗa. Da ban shigo ba haka kenan zaki kwana kina kuka? Zo mu je ɗakina." "A'a, ba sai mun je ba, ba wacce zaki haɗa ni da ita mu kwana tare?" Ɗan jim ta yi sannan ta ce, "‘Ya'yana biyu mata duk na yi musu aure. Sai jika ta, ita kuma ba ta da lafiya." "To kirawo ta sai na kwana da ita." Zama Hajiya ta ɗan yi jim sannan ta ce, "Ba ta da ƙafa sakamakon haɗarin da suka yi ita da mahaifiyarta. Ta samu matsala, za ta yi magana, za ta iya amfani da hannunta. Amma ƙafafuwanta ba sa aiki, yarinyar 'yar mijinki ce. Shekara 5 kenan kan ta shida da mutuwar mahaifiyarta. Sai fama muke, amma har yau ba lafiya. Komai sai dai a yi mata." Jikin Mufida ne ya sanyi ta ce, "Allah ya bata lafiya. Ya ji kan mahaifiyarta.
Kawo ta, zan iya kula da ita. Da sauri Hajiya ta kalle ta tace, ba zan ɗora miki nauyi ba da ƙananan shekarunki. Dan Allah ki ɗauko min ita, in har za ta yadda da ni zan iya kula da ita. Wallahi ta ban tausayi, Allah ya bata lafiya. Ba ƙaramin daɗi Hajiya ta ji ba, sai da yarinyar ta ƙara shiga ranta ta ce, to bara na kawo miki ita. To kawai ta ce mata. Bata daɗe ba ta dawo da Inti, yarinya wanke ka taɓa kyakkyawa da ita. An saka mata kayan bacci da yar inna kaf ɗinta. Karɓarta ta yi da sauri inda ta ce, "Grandma, wannan ummi na ce?" "Eh, ita ce, yau dai ga umminki," cewar Hajiya. Da sauri ta rungume ta tana fara'a ta ce, "Ina kika shiga bana ganin ki kullum? Sai na ce da Abbi kina ina, ya ce ba nan zaki dawo. Amma yanzu ba za ki ƙara tafiya ba ko?" Kallon yarinyar ta yi cikin tausayawa ta ce, "Eh, ba zan ƙara tafiya na barki ba." Kanta ta kwantar a jikinta, fita Hajiya ta yi ta jawo musu ƙofa. Bacci Inta ta yi a jikinta. Kwantar da ita ta yi ta kashe fitilar ɗakin. Kwanciya ta yi ta shafa mata addu'a, ita ma ta shafa mata. Bacci ɓarawo ne ya lulluɓe ya awon gaba da ita. Sai da ya gama duk wani abu da ya zame mai ƙa'ida kafin ya kwanta. Sai ji wayarsa ta yi ringing. Da sauri ya ɗauka, ganin sunan Hajiya cikin girmamawa ya ɗaga kira. Tare da yin sallama, amsawa ta yi tana cewa, "Ka duba WhatsApp, na turo maka site ɗinta. Ni ma bata faɗa min ba. Ido ba mudu ba, ai ya san ƙima. Wanda waya ɗinta kar ka ɗauko mata ƙanana, yarinyar tana da garin jiki. Ba zai yiwu ba mu yi maka aure sannan mu yi maka lefe. Ka gyara amfat ɗinka, duk kayan da sai ba a fita da shi ka saka sabo." Rintsa idon sa a zuciyarsa ya ce, ga wani rubbish zance da Hajiya ke ya kwashe kayan Nusaiba. To ai shi mutuwa ce za ta raba shi da kayan nan, ita da ta kawo ta nema mata gurin da za ta zauna. A fili kuwa sai cewa yi, "To shikenan, an gama Hajiya, insha Allahu zan yi duk abin da kika ce. Allah ya maka albarka. Allah isa ka yi, Allah isa ka yi, Allah isa kawai, Allah isa ka yi, ba wai kawai jina kake ba. Allah ya maka albarka." Dariya ce ta kusan kubce mai, wato Hajiya ta gama karantarsa. Duk wani motsinsa akan idonta yake. Komai tana iya karantar me yake nufi. Ya ce, "Amin ya Allah, sai da safe." Ash ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Kashe wayar tayi tana cewa amin. Kashe fitilar yayi ya ajiye wayar sai ya kwanta addu'a sannan ya shafa. Asuba ta gari. Unguwar 'yan bita. Assalamu alaikum. Baba ya shigo da sallama gidan ji yayi tsit, baka jin motsin kowa. Sai ƙarar wasa addar Shazali. Baba ya ce, "Shazali, lafiya kake wasa da adda?" Ɗagowa yana gyara hannun rigar sai ya ce, "Yau naman ƙafafuwan 'yan gidan nan zan ci." Haɗe rai baba ya ce, "Ba na son rashin hankali. Ajiye addan nan, ina ka taɓa ji an ci jikin mutum? Ai wannan haramun ne." Ajiye addar yayi ba tare da ya ce komai ba. Ɗakin Asabe baba ya nufa ya ƙwanƙwasa yana cewa, "Ki buɗe. Ni ne, ina ‘yata take, kin nemo min ita?" Shiru Asabe ta yi, yawa ruwa ya cinye ta. Amma ita kaɗai ta san halin tashin hankali da take ciki. Ɓatan mutum ba wasa ba, ko Mufida ta fi ƙarfe 5 ta dawo wata. Ko Mufida fita ta yi ƙarfe 5 ta dawo, wata ran kuwa sai ta yi sati idan an ba da hutun makaranta bata fita ba. Dole ta shiga tashin hankali, kuma bata san haka abin yake ba, da ta san ba Rufa'i ba ne. Wallahi da ba za ta faɗa haka ba. Ƙara ɗaga murya da sauri ta fito tana cewa, "Malam, dan girman Allah mu bi abin nan a sannu. Gobe zan zazzaga gidajen da ke unguwar nan, ko Allah zai sa a dace. Kar maƙota su ji abin da ke faruwa su yi min dariya. Asabe, ni za ki yi wa daɗin baki? Ɗazu me kika ce da rana da na ce zan mata aure? Ko wannan hujjar kaɗai ta isa shaida akan ke kika ɓatar da yarinyar nan domin ta je ta samo miki kuɗi." Wani yawu mai kauri ga uban ɗaci ta haɗiye ƙut ta ce, "Dan Allah dan manzansa ka yi haƙuri, wallahi Allah ban san inda take ba. Ka bi komai a hankali." Wani kallo ya mata ya ce, "Kina ban mamaki Asabe. Allah da manzansa da ke faɗa iya baki ne. Baki san sa ba. Da kin san sa da wallahi abin da ke aikatawa da baki aikata ba." Ƙasa ta yi da kanta idanuwanta falƙwalla ta ce, "Kar ka manta ni uwa ce, ni na haifi Mufida. Na yi rainonta, zuciyata za ta ji daɗi idan yau aka wayi gari na neme ta na rasa? A tunanina sai na fi kowa jin ciwo wallahi. Yau sai bacci ɓarawo ne zai sace ni. Amma ina cikin tashin hankali, ka tausaya min da me zan ji. Ga babu ma tana jin laifin kaina ta ɗora shi." Jikin baba ne ya sanyi.
Daman ya yi haka ne domin kada ta zarge shi. Amma duk da haka sai ya ƙara koyar da ita darasin rayuwa ya ce, "Ba abin da zaki faɗa min na yadda, na san ki ciki da bai. Don haka ni dai na gama magana." Da sauri ta ɗago tana goge hawaye ta ce, "Kenan baka yadda ba ni na ɓatar da ita ba? Ta yaya zan yadda bayan na san mugun nufinki akan yarinyar nan?" Baba ya faɗa da ƙarfi. Da sauri Asabe ta ja da baya tana matsar ƙwalla. Shiga ɗaki ya bar ta tsaye ganin dare na ƙara yi. Ta lallaɓa ta shiga ita ma bai ce mata ƙala ba. Zama ta yi ta zuba tagumi. Ko a wani hali take, Allah kaɗai ya san halin da take ciki. Yanzu haka har bacci ɓarawo ya lallaɓo ya awon gaba da ita. Ɗakin su Jalila ko sai kai kawo Naja take, duk amincinsu da su ne. Yau sun raba jiha. To masu saurare, za mu.